A cikin sajada.
Ya halitta.
In karanta sauran addu'o'i, ƙarshe sai in rihe da salatin manzo Allah sallallahu alaihi Ya ce
Dai ya halitta. Duk kalmomi masu kyawu ya halitta a faɗe su cikin sujada.
Yawa, ya ce kenan.
A La ilaha illa anta za a faɗi da Hausa.
Ya ce ko bai roƙi Allah ba, buƙata ta Allah zai biya mana ita.
Na'am. Insha Allah. Ya ce idan ya yi sujada ya ko ya halitta ya karanto ya hayyu ya qayyum ko?
Kafa uku.
Kawa uku. Da kuma la ilaha illa anta subhanaka. Da kuma addu'o'i, sa'annan ya cika da salatin annabi. Wai ya halitta, ya halitta. Duk magana mai kyawu ana yin ta cikin sujada. Ya ce kuma ko da bai faɗi buƙatar shi ba, Allah zai biya mai buƙatar shi. To dama Allah ba biya maka buƙata yake ba kullum.
Gaskiya.
Allah ya san me kake faɗi, me kake nufi da waɗannan addu'o'in da ka zubo cikin sujada. Da haka Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatarka. Na'am.
Ya ce wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, wace irin siffar zama ce ya kamata mara lahiya ya yi a cikin sallah?
Wadda take da daɗi gare shi. Wace irin siffan zama ya kamata mara lahiya ya a cikin sallar shi? Wadda ta yi daɗi gare shi, ta yi bashi natsuwa, ba zai samu takura ba. Ba ga wani ya hisin daga kwance ya sallar shi ba, saboda zaman ba yiwa ba. Saboda wanda in ya zanna zai ji daɗi, to shi ya dace da shi. In zai iya zaman kowa cikin sallah, to sai ya yi. In kuma ya tamatela sai ya yi. In kuma haka za ya kishin gida, yadda dai in ya zanna cikin sallah ɗin ba zai cutu ba, ba zai ji ya kasa zaman ba, to irin wannan zaman shi ya kamata yi. Na'am.
Sai wannan ya ce, sai kuma tambayar shi ta bi, ya ce wani irin zama ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin sallah?
Wai wani irin zama ne manzala yana a cikin sallah? Manzala ya hana a yi zama irin na kare. Ko zaman da mutum zai haka ya tada kawahon shi, ba a wannan zaman a cikin zaman tahiya a cikin sallah, wanda za ka tokare kawahuwanka haka, ka yi zanna bisa da gadiganka duka biyu, ka game su, ka yi zanna samansu. Manzala ya hana irin wannan zaman, amma a cikin zaman tahiya ake magana. Idan ya zamanto tsakanin sujada ta farko da ta biyu, to nan ya halitta yi. Na'am.
Sai wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, ina bara addu'a ga 'yan uwana da suka yi wafati, Allah ya ji kansu.
Amin.
Sai tambayar shi ta bi, ya ce malam, ina son in samu tabbacin ingancin wannan istighfari, ko ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfarin da ake cewa astaghfirullah zambi min kulli zambin wa atubu ilayhi. Yace wannan istighfarin ko ya
Ya yi istighfari ne. Labazin istighfari ba wai dole sai ya inganta daga annabi ba. Ba dole sai yadda za ka faɗin sai annabi ya yi ba. Allah ya ce ka nemi gafara. Kun an samu na annabin sai ka yi, in ma kai naka daidai ne. Abinda da yake so ka roƙi Allah mi? Ka roƙi Allah ya gafarta masa zunubinka.
Gafarta.
Saboda duk kalmomi masu kyawu, ko da ba su hito daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma saboda a cikinsu akwai abu mai kyau, akwai roƙon gafaran Allah subhanahu wataala cikin istighfari ne, to ya halitta ka istighfari da su. Na'am.
Sai tambayar ta uku, ya ce yana bara addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi kan wasu buƙatun shi. Yace da fatan a sha ruwa lahiya.
Allah ya biya bukatu.
Yawwa, sai wani bawan Allah shi matulan ne ya tambaye, to bincike ta ne na yi. Yace shi yana karatu ne na Alƙur'ani.
Na'am.
To karatun da yake karatun allo ne yake. Yace to amma yana samun matsala wurin yin rubutu, hannuwan shi ba su iya yin rubutu, in ya zo wurin rubutu sai ya zanzana. Shi ne ke bara addu'a ga malam da 'yan uwa musulmi, Allah tabbatar mashi da ya ɗora tsaya yana yin rubutu da kyawu.
Allah ya sa. Allah ya bashi lahiya.
Sai wani bawan Allah wanda muna karatu tare da shi ne ya samu jarrabawa dangane da ɗiyan shi guda biyu.
Na'am.
Ma'aikata ne. Ɗaya daga cikinsu ma yanzu yana hannun hukuma, ɗaya kuma ya samu jarrabawa ta harkar da shaye-shaye haka. To shi ne ke bara addu'a ga malam ga 'yan uwa musulmi.
To akwai wani bawan Allah da ana karatu nan da shi, a ‘ya'yan shi guda biyu yake baran addu'a, yake roƙon addu'a wurin al'ummar musulmi da mu gaba ɗaya mu kama Allah ta'ala ya ceto su daga yanayin da suka shiga. Guda babban ma'aikaci ne, amma ya samu jarrabawa a wurin aikin shi, har ma an dakatar da shi, amma yana hannu.
Yana hannun hukuma. To yana bara addu'a Allah subhanahu wataala ya tsamo shi ya kubuto shi daga wannan abu da ya fada.
Amin.
Ɗaya kuma ya fada a cikin harkar shaye-shaye. Yana bara addu'a gare shi Allah ya shirya shi.
Amin.
Allah ya raba shi da wannan muguwar ɗabi'a.
Amin.
To Allah ta'ala ya amsa.
Amin.
Allah ya kubuto su daga cikin wannan yanayi da suka shiga.
Amin.
Wanda yake hannu Allah ta'ala ya sa ya hito lafiya. Allah ya kawo mai ƙarshen wannan wahala da Allah ya jarrabe shi da ita. Wanda kuma shi ma ya fada cikin wannan jarraba ta shaye-shaye, shi ma Allah ta'ala ya kubuto shi.
Amin.
Allah ya tsamo shi daga wannan mugayen halaye da ya shiga. Allah ya shirya shi. Allah ya raba ya da wannan mugayen halaye da duk 'ya'yan musulmi gaba ɗaya Allah. Allah ka fitar da su daga damuwar da suke ciki ya Allah.
Amin.
Da ma uwayen musulmin gaba ɗaya su ma waɗanda suke cikin damuwa duka Allah ka yayi mana gaba ɗaya. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wahala gaba ɗaya Allah. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ka kawo mana ƙarshen dukkanin wahala gaba ɗaya Allah, karama ko babba ya Allah. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai ya Allah. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka ba mu kakka hana mu ya Allah. Allah ka karrama mu kakka wulaƙanta mu ya Allah. Allah ka ɗaukaka mu ya Allah. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi ya Allah. Allah kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka rusa shirka da mushrikai ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya, ka kara musu rikon amana da adalci. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mana rayuwarsu ya Allah daga halarar yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Shirye-shirye da kulle-kullen da ake shirya ma kasan mu Allah ka warware su ya Allah. Waɗanda suke kulla mana su Allah ka shirya su ya Allah. In ba masu shiryuwa ba ne Allah kare mana sharrin su ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض دينا عن المدينين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وسائر عباداتنا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج إخواننا المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.